بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ينقوى الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon zama domin taya ɗan uwanmu, ƙaninmu, abokinmu, wato murnan wani mataki da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi a rayuwa na kasancewan canjin rayuwa da aka samu na auratayya. A yau Lahadi, 7 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 1439, wanda ta yi daidai da 26 ga watan 11 ta haihuwan Annabi Isa shekara ta 2017. Muke zama don karanta walima na ɗan uwanmu, watan Lawal Shehu Aliyu, wanda aka fi sani da Abba Manaja ko? To Allah ya samu dace. Allah ya sa ya zama mana manajan Central Bank ko kuma World Bank insha Allah. Allah ya samu dace. Farko mu zo a shi a musulunci, yadda musulunci ke mu'amala da dukkan wani abu, komi yana da asali. Taron jama'a in za a yi shi, shi akwai haƙƙin Allah a cikin shi, akwai kuma abin da musulunci ke dubawa ta wajen kyawun wannan abin. Ta kyawun wannan abin. Shi yasa idan muka duba za mu ga musulunci lokacin da ya kira mutane zuwa sallar juma'a sai da ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum. Illa dalilin da yasa aka adalta wannan, dhalikum khairul lakum. Sannan za mu gani lokacin da ya zo ya kira mutane zuwa taro na hajji, wa azin fil nas bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tuna min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah alayhi. Allah kaga dalilin da yasa aka sharɗanta taruwan al'umma. To haka nan aure shi ma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sai ya shar'anta mana akan shari'an Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zaka dina cewa la nikah illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adli. Allah, aure bai yi ba in aka yi shi ba waliyi, babu sadaki, ba a kuma samu shaidu ba. Duk da malamai sun tafi akan cewa in ba a samu shaidu adilai ba, a sharaɗin da suka samu adalci yana da wahala ga al'ummanmu na yanzu. Sai aka ce musamman mazhaban Imamu Abu Hanifa, sai da ce to a yawaita kiran al'umma, in Allah ya da a cikin al'umman nan ba za a rasa adilai guda biyu ba. Ta ji hikiman taruwa a yi aure. To idan aure da wannan da taruwan jama'a da shauransu, menene hikiman da shari'ar musulunci ya sa a yi aure? Ya kamata mu san shi awwalan. In muka san shi sai mu koma kuma mu ji meye haƙƙin ƴa mace akan mijinta, meye haƙƙin miji akan ƴa mace. Duk sabon rayuwa za a fara. Wannan abin da ya kamata mai aure ya sani kenan. Ma'aurata dole sai sun san wannan, meye haƙƙin mace akan shi, meye haƙƙin shi akan mace, sannan kuma ina suka daidaita. Domin yanzu misali babu hikima ko kusa mu zo mu ce wai za a yi walima bayan an yi aure, sai mu zo kuma muna gaya ma miji ga irin matan da ya kamata ka aura, ga irin wannan tun kahul mar'ali jamali hawa. A wannan bayan shi daga cikin mawdu'i. Wannan ana yi ne in aka tara misali su auta su Malam Shafi'u, wanda Allah ya kawo namu Shehu Malam Gausu na musulmanci, in aka tara su suna neman aure sosai a gaya musu ga irin matan da za ku nema. Ita ma mata sai a ce musu ga irin namijin da za ku nema. Amma lokacin da mutum ya riga ya yi aure baya bukatan wannan, ba wannan ake buƙata ba. Yanzu za a buɗe wani feji ne sabo, Fil na rayuwa. To yaya shin musulunci ya buɗe mar wannan, ya nuna mar ga irin mu'amalan da zai yi? Ina fatan an fahimta. To akan wannan za mu je. Amma su na irin wa'incan sai an samu wani lokaci in sun tattaru, in kuma Allah ya sa sun wuce, to shikenan. Ina fatan an fahimta. To me yasa shari'ar musulunci ya ce ai aure? Akwai dawafi, akwai dalilai da yasa musulunci ya ce ai aure. Daga ciki hikimar da shari'an Allah ya ce za a yi aure shine baqa'un nau'il insani, watan wanzuwar ɗan adam a doron ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani, ya kira ɗan adam inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni zan sanya wakili na ya zamo a doron ƙasa. Idan ba aka saukar da ɗan adam ba a samu auratayya a tsakaninsu ba, wannan khalifancin na Allah zai ƙare. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya wanzantar da wannan, sai ya wanzantar da shi ta ina? Mu koma suratul nisa, za mu ji Allah yana gaya mana ba'da Bismillahir rahmanir rahim: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Kaga a nan Allah yana gaya mana ku ji tsoron Allah wanda shine ya halicce ku, bai san ya halicce ku ya samar da ku maza da mata, aka sa har ana maganar zumunta. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Allah kaga a nan yana magana akan jinsin dan adam din, bai san ya ce khalifa ne, sai kuma aka samar da nau'in shi ta mace da namiji. In ko har an samar da nau'in da namiji, za a samar da auratayya. Domin har malaman sociology abin da suke cewa duniya ba za ta taɓa yiwuwa ta tabbata ba matuƙan babu auratayya a tsakanin jinsi biyu, shine jinsin mace da namiji, shin ɗan adam ne ko dabba ne ko mutum ne ko aljan. A wa'innan irin idan ka ɗauki su John Jacobs, irin su Gazaliya Amai, irin su Kasa Ganuwa, duk haka suka tafi da wannan tunani nasu. Ina fatan mun fahimta. Allah za mu iya samun Ferawi daga cikin malaman psychology, shi ma yana da wannan nazariya, auratayya tsakanin ɗan adam da namiji, ya ce wani abu ne gariza, ɗan tsagwaron sha'awa ne, na wannan ya motsa, na wannan ya motsa, dole ne a abu shi a tunaninsa. Amma wannan ba shi ne tunanin Alƙur'ani ba. Haƙiƙa Alƙur'ani ya tabbatar ma kowa yana da shi, amma ba dole ba ne a haɗu. Akwai wasu procedure, dole ne a bi wasu hanyoyi sannan a ga an haɗu cikin sharaɗi da yarjejeniya da annashuwa domin abin ya tabbata. Ina fatan an fahimta. Kaga a nan an samar Allah bai san an samar da nau'in mace da namiji, aka faɗi kuma wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Sai Allah ya ƙara mana: Allahu allazi ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. A cikin suratul Nahl, Allah da ya halicce ku daga kawunan ku ya sanya muku mataye, sannan a cikin matan ya halarci muku mene? ‘Ya'ya, a ‘ya'yan ma da jikoki. Kaga nan an gama kuma an samu nau'i a can, nan kuma an samu mene? Auratayya, ga ‘ya'ya ga jikoki. Saboda menene? A tabbatar da wannan inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa na a doron ƙasa. Wannan yana daga cikin manufofin da shari'a ya kawo aure. Daga ciki hibsun nasal, kiyaye tsatso. Domin idan da ba a samu aure ba, shine nau'i na biyu. Idan da ba a samu aure ba, wannan ba zai iya gane ɗan wannan ba ne, wannan ba za ta iya gane ‘yar wancan ba ne, wannan ba zai iya gane matan wannan ba ne, wannan ba zai, kowa za mu rayuwa ne, za mu yi rayuwa ne ka gansu in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Sai ba wannan in ya kama wannan matan wannan ne, wannan uwan wannan ta zama matan wannan, kanwan wannan ta zama uwan wannan, haka sai ya zama na a cikin society an wayi gari ana da ‘ya'ya na banza marasa kan gado. Kaga musulunci ba manufan shi ba ne wannan, domin ta ina za ku samu limamai, ta ina za ku samu shugabanni, ta ina za ku samu jami'an tsaro, duka sai su fito daga 'ya'yan banza marasa kirki? Ba zai yiwu ba. Sai an samu 'ya'ya na ƙwarai suke haifar da wa'innan a sosai a cikin al'umma. Sannan kuma menene za mu iya isti'inasi da wani hadisi na Annabi Muhammad akan dalilin da yasa ake aure, wanda hadisin mu'allaq ne amma ma'ana bi ma'anahu, ana ɗebe kewa da ma'anar shi. Manzo Allah yana cewa innakum satud'auna yawmal qiyamati bi asma'i aba'ikum. Za a kira ku ranar tashin alkiyama ne da sunan iyayenku. Misali a ce Malam Gausi kai dan Malam Gali, Malam Gali dan Malam Ahmad, ila har ya zuwa ƙarshe. Haka manzo Allah ya ce haka za a kira kowa, sai an kira shi da sunan baban shi. A wannan hadisin mu'alla, ina fatan an fahimta. Allah, kaga ashe dole ne a kula da dangantaka. Ina fatan an fahimta. Abu na uku da ya sa shari'a ta sanya aure ya kasance a tsakanin al'umma, saboda a kiyaye al'umma, rayuwar al'umma, anguwanninmu da garuruwanmu da faɗa ma datti da shirme, lalacewan ɗabi'o'i. Wannan za mu same shi ne a ingantaccen hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yake ma matasa magana: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aqallu lil basari wa ahsanu lil farj, faman lam yastati' fa alayhi bis-sawm, fa innahu wija. Manzo Allah ya ce ya ku matasa, wanda duk ya samu dama daga cikin ku, yana da ƙarfi irin ɗa namiji kuma da hali na yalwa, to yayi aure, domin wannan shi zai fi tsare mishi mutuncin shi na al'auran shi da ganin shi. In ko bai samu haka ba, to yayi azumi, garkuwa ne. Allah, kaga wannan ana tsarkake, amma me ake tsarkakewa? Matasa, domin matasa su ne ran al'umma. Idan suka lalace, komi ya lalace. Alga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo wannan ya zama tsarki ne ga mata, watan society gaba ɗaya. Kaga wannan yana da manufa na shar'anta aure. Manufa na shar'anta aure daga ciki takwinul usra. Na huɗu, samar da zurriya. Domin me? Duk yadda ka ga mutum ɗan adam, duk yadda yake, ya mace in za ta shekara 1000 ba tare da ɗa namiji ba, a yanzu in ba mu'jiza da Allah ya mana Annabi Isa ba, ba zai taɓa yiwuwa ta haihu. Haka nan ɗa namiji in zai shekara 1000 shi kaɗai, ba zai taɓa haihuwa ba. Saboda menene? Dole sai an samu alaƙa da juna. Shi yasa Qur'ani zai ga yana mana wa qad afda ba'dukum ila ba'd, ɗayan ku ya taro kai ya zuwa ɗaya. An samu exchange na ruwa. Ruwan ɗan adam baya iya samar da haihuwa shi kadai, sai ya haɗu da na mace. Na mace ma bai iya samar da haihuwa shi kadai, sai sun haɗu sannan za su juya sai su samar da wani abu. Kaga wannan yana daga ciki takwinul usra. Allah, daga cikin shi fa tsare society, mujtama, inda al'umma suke rayuwa daga fada munanan annoba, misali ciwon AIDS. Me yasa? Saboda Alqur'ani ya gaya mana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqtan. Allah, kaga Alqur'ani da ya faɗe shi sai ya faɗi mummunan abu ne. Kalmar fush a Larabci yana da girma, yana da keza, ga yana da karanci a Qur'ani matuƙa. Kenan idan kuka faɗa mishi, to akwai wani babban abu ji shi ma alaƙatin saut ma'a dilala fuhushu ya ƙare da mene shi, wanda shi ne min hurufin tafashi sau aswatu tafashi, bi ma'ana in ka faɗa shi, in ka yi shi fa haka yake. Yadda ka ga ciwon AIDS yake da wannan, in ya kama mutum ta haka zina yake dattin shi. Shi yasa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wazina, ku ji tsoron Allah, ku guji zina. Domin me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zina yuzhibu bi baha'il wajhi. Manzo Allah ya ce yana tafi da kwarjinin fuska. Duk mazinaci zaka gan shi zali, kaskantacce, walakantacce, jikan shi ma sai ka walakanta shi. Manzo Allah ya ce wa yaqta'u rizqa, yana yanke arziki, ko na dukiya, ko na zuriya, ko na menene, yana wannan. Allah, duk da wannan sayyidullah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sannan kuma wa yusqitur rahman, yana sanya Allah ya fushi da bawa. Manzon Allah kuma ya ce wa yukhallidu fin nar, zina yana dawwamar da bawa a gidan wuta. Kaga tsaftace mujtama da irin wannan shine dalilin da yasa shari'a ya halarta aure. Duk abin da ke ga zina ana yin shi, ai soyayya ne, amma ana yin soyayya ne ba akan sharafi ba, shi yasa ya zama haramun. Amma a musulunci irin wannan ne, amma menene? Bisa yarjejeniya da sharafi Da bin dokan Allah, sai ya zamo a wancan ai lada ake samu. In ba haka ba, ɗan da aka haifa da zina, idan iyayen suka gani sai kaga suna kuka. Saboda menene? An haifar da shi ne ta wani bauɗaɗɗen hanya wanda ba a samu ka'ida da yarjejeniya ba. Amma ɗan ko da aka haifa da aure, sai ka ji guda, sai ka ji kiɗa, sai ka ji wannan. Saboda menene? An biyo hanyar da ta dace, an bi shari'ar Allah. Ina ba ta mun fahimta. Wannan yana daga cikin abubuwan da shari'ar musulunci ya guda, sai kauce ma irin waɗannan wanda suna da dama, amma kada su riƙe mu, bari mu shiga ciki. Ina fatan an fahimta. Wannan suna daga cikin abubuwan da ya kasance ma a shari'a an wajabta mana za mu yi aure, ko kuma an halasta mana mu yi aure. Allah, to duk in muka tafi, duk abin da za mu ce maka yanda ya kamata ka nema duk kayi, yanzu me muke so mu je da kai? Menene wani irin rayuwa za ku yi na auratayya ga wanda yake ango ne da amarya? Ya ake auratayya? Ya ake rayuwa? Ita ma amarya ya kamata ta yi rayuwa? Me haƙƙinta? Me wani responsibility ne nata akan mijinta ko kuma nashi a kanta? Wannan a ina suka yi tarayya? Wannan shine kaɗai abin da yake cikin aure, kuma shine musulunci. Mu koma ga nata. Ina fatan an fahimta. Mu koma ga nata, mu fara gare ta. Duk da ba wai ina tafi ni ba na yadda akan wannan in irin a ce ai komi a ce a fara da namiji, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. La, kuma mata bayan mata ne na sun yake nuna, ba wai ina nuna cewa maza sun fi mata ba ne. A akwai inda suka fi, akwai kuma inda ba abin da yake nufi kenan ba. Shi idan aka yi auratayya har aka kai ma an kulla aure, akwai haƙoƙin ƴa mace da shari'ar musulunci ya wajabta ma miji ya kiyaye. Na farko abin da shari'a ya wajabta mishi, ba ta sadaƙinta cikakke. Alƙur'ani ya gaya mana ba'da Bismillahir rahmanir rahim: wa atu nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu, har ya zuwa inda Allah yake cewa fa kuluhu hani'an mari'a. Allah ya umurni da namiji ka in ya auri mace, abin da ya kamata ya fara haƙƙinta, shin sadaƙinta ya zo gare ta? Kuma sadaƙin nan Allah ya nuna mana yanda yake: wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'kulu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Allah, Qur'ani ya hana wani uba, yaya, makusanci ya ci sadakin yarinya. Bai yadda ba, ba a yadda ba a musulunci. Sadaki haƙƙin yarinya ne, amarya, lazim miji ya tuntuɓa ya ji, amma da hikima. Shin an baki sadakinki ya zo hannunki, ko kuma a'a an baki kin yarda ne da yardanki za a yi amfani da shi? Amma ba wai ana nufin ya sanya hawan shi ba ne, a'a, ta hikima. Ina fatan an fahimta. Wannan kenan. Sannan shi sadakin nan nashi lazim ya zamana yayi daidai da yanda shari'a da yanda zamani ke juyewa, domin shari'ar musulunci saliha ne li kulli zamanin wa makan. Duk yadda zamani ya juya, shari'a daidai yake da shi. Kenan a nan ana buƙatar aji misali, yanzu sai mu koma rubu'u dinar. Mu mazhaban Imam Malik, nawa ne yake daidai gare shi? Yanzu a yi sadaki da ₦10,000, muhaqqiqun sun tabbatar wa bai yi ba. Me yasa? Saboda canjin dala yayi tasiri da dinari yayi kaza. Yanzu ya kai ma ₦15,100 wani abu, wasu ma a wajen malamai ya kai da 800. Kenan yanzu sadaki mafi ka fita khurujan min al-khilaf ka ba da ₦20,000, shi ya fi dacewa. Ina fatan an fahimta. Yawa, 20,000 shi ya fi dacewa. In ka ce sai ka tsaya wannan kaf da kaf ɗin, to ɗan saɓanin nan sai ya zama na kaga ka jefa kanka cikin rudani. Amma khurujan al-khilaf ka ba da daga 20,000, in kana iyawa ka bata duk kuɗin duniyan nan, yayi a shari'a. Ina fatan an fahimta. In dai har kana da shi. Amma a ƙa'idan haƙƙin Allah shine wancan abin da ya sama, wannan nihila Allah ya kira shi, ku ba shi ma yawa. Ina fata an fahimta. Shi yasa wani asar, duk da yana akwai maganganun malaman hadisi akai, sai na Umar lokacin da ya zo ya so ya ma Sadaki iyaka. Ya yi huɗu ba ya ce, wata mata ta tashi ta ce, kai Umar, ka ji tsoron Allah. Yanzu Allah ya ce wa atun nisa a sadaqatihinna nihla, sannan kai ka zo ka ce ga iyakan shi. Allah ya ce a ba da shi da yawa, kai ka zo ka ce ga iyakan shi. Ya shiru yana kan mumbari kawai sai ya gyara murya sai ce, to jama'a ku sani, Umar bin Khattab ɗin nan da ya faɗin mu wancan, ku gaya ku sani ni kuma na dawo na bi wannan wato fatawan wannan baiwan Allah saboda shari'an Allah ta kawo. Kaga wannan yana nuna maka ashe kai babba ba wai duk matsayinka ka zama malami ba ne ka ce ka san komai, ba zai yiwu ba a shari'a. Dan ƙaramin yaro sai faɗa abin da baka sani ba. To in dai gaskiya ne ka ɗauka, ba ƙasƙanci ba ne wannan. Ina fatan an fahimta. Ka ji wannan. Wannan yana daga cikin sharaɗin ya mace ga watan haƙƙin ya mace ga mijinta. Abu na biyu, al'infaq, ciyarwa. Watan ciyarwa a musulunci ya wajaba ga ya tashi ga wuyan iyaye yarinya, ya rataye ga wuyan miji. Amma ciyarwa a wani irin yanayi? Na farko, ciyar da abinci yana daga cikin infaq. Sannan samar da sitira ingantattu masu kyau wanda suka yi daidai da kai iya ƙarfinka yana daga ciki. Sannan samar da magani yana daga ciki. Sannan menene wajen zama mai kyau yana daga ciki. Wannan abubuwa guda huɗu haƙƙin ƴa mace ne akan mijinta ya tabbatar ma ya samar mata da wannan. Domin me? Alƙur'ani yana yin mana bayani, wa alal mauludi rizquhu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Sa shi ma abin haihuwa kaga an ce sai an ciyar da shi, a samar mishi da tufafin shi daidai gwargwado. To ai hadisin Annabi Muhammad ma ya taba gaya mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata a cikin sahihi Muslim yana cewa ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati Allah wastahlaltum furujahunna bi kalimati Allah ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah a lamarin mata. Kun ɗauke su, kun raba su da gidan iyayensu ne da kalima ta Allah, watan halarci na aure. Sannan sun halarta a gare ku, sun zamo matanku ne da menene a wancan da amanan Allah kuka bar su a gidan amana aka baka. Sannan kuma kun halarta su, kun mai da su matanku da kalima ta Allah, domin da shi aka ɗaura aure. Sannan to ku sani akwai nauyin ciyarwansu da tubatarwansu a wuyayenku daidai gwargwadon iko. Kaga wannan yana daga cikin abin da ya zamo haƙƙin ƴa mace ga mijinta. Sannan abu na uku shine al-mu'ashara, watan zamantakewa mai kyau. Ya zama wajibi miji ya zauna da matan shi zama mai kyau. Mene dalili? Saboda Alƙur'ani ya gaya mana wa ashiruhunna bil ma'ruf, mu yi zamantakewa da su ta kyakkyawan fuska. A wannan ina so in ja mishi layi mu fitar da wasu nukat a cikinsu. Daga cikin nau'i na zamantakewa, daga cikin shi zamantakewa nan da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana, akwai abubuwan da ya kamata mu yi mura'ati, mu duba su daga ciki. Daga cikin yalwatawa wajen abinci, domin Alƙur'ani ya ce maka liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wato duk wanda yake da yalwa ya yalwata wanda yake ciyarwa. Kaga Alƙur'ani ya umarni da shi, yana daga cikin babin mene? Yana daga cikin babin zamantakewa mai kyau. Sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya ciyar da iyalin shi nafaqatan yahtasibuha fa hiya sadaqa. Duk wanda ya ciyar da iyalin shi yana kuma ganin cewa yayi bakin gwargwadon shi da irin kyautatawa irin nashi, manzo Allah ya ce duk abin da ya ciyar da su ya zamo ladan sadaka, duk abin da ya ba su. Kaga wannan nau'i na ciyarwa yana daga cikin kyautata wannan akan ciyar wannan. Misali, yau an bata wannan, gobe a ɗan an kwana biyu a ɗan canjin baki, Jibi in ana wannan a ɗan bata wannan, jibi in an ɗan samu yanayi a koma wannan. A'a, ba wanda za a sha layi ba ce to daga nan daman wallahi gidan ku tuwo ake yi, ai daga nan ila an tam ila yawmin qiyamati wallahi kin dinga ɗiban tuwon nan kenan. A'a, bai yi ba wannan. Ina ba ta Amurka in an bata tuwon to wata rana a kawo rogo, wata rana kuma a zo da dankali, wata rana a zo da shinkafa, wata rana ma nama za a dafa algasu malam da mulkina. Abin da ya fi kamata kenan. Ina ba ta an fahimta, wannan shine abin da musulunci yake so. Ina ba ta an fahimta. Daga ƙarƙashin wannan kyauta watan alaƙan zamantakewa wanda musulunci yake so da kyau, yana daga ciki neman shawarar ƴa mace. Watan a matsayinta ta matanka ana buƙatan ka zauna da iyalinka ka ce kana neman shawararsu. Shin me musamman abin da ya shafi gida, tarbiyyan yara da irin abubuwa rayuwanku na cikin gida, menene wannan musulunci bai hana ka baka shawara ba akan al'amuranka na yau da kullum ba. Menene yaya ka ci ka saurare ta ka mai da ita ɗan adam. Kada ya zama na tsakaninka da ita tana magana ka ce ai mata ne, wa zai bi na mata? Wannan shirme ne da hauka. Duk da mutane wai sai su dogara wai da wani hadisi wanda hadisin la asla lahu, hadisi ne mawdu'i galiban malamai suke cewa wai da'atun nisa'i nadama. Manzo Allah ya zai ce haka, wai a ce manzo Allah ya ce wai bin mata nadama ne, wannan bai inganta ga Annabi Muhammad ba. Kuma shi manzon Allah muallimu duniya, shi ne ya zo karantar da duniya, ya za a yi walakantar da ya mace haka? Bal manzon Allah kirgin ma ya mace. Ina fata an bayyana wannan bai inganta ba. Abin da ya inganta ga Annabi Muhammad shine manzo Allah yana cewa amirun nisaa fi banatihinna, kuma da mata shugabanni a cikin al'amuranku na yau da kullun na gida. Kuma wannan bai hana kai da ita na waje ba. Ka zauna ku rinka shawara ya ya kamata rayuwanku ya kasance, in an samu buɗi ya ya kamata kyautata mata, sanya mata farin ciki a zuciyarta, kai in tana iya wayi mata har ta ɗauka ta ba iyayenta ko ƴan uwanta. Sannan duk lokacin da za ta gaya maka abu, mai da ita mutum saurare ta ka ji hankalinta, amma ba ka wofantar da ita ba. Nau'i ne na cutarwa ka ce wai ba za ka ba, ai mace ce. To wa ya ce maka musulunci ya walakanta mace? Kai ne ka walakanta ta, ba musulunci ba. Mazo Allah gashi abin da yake gaya mana, kuma da su shugabanni a gidansu, kuma hadisi ne nashi. Ina fatan an bayyana. To abin da ake buƙata haƙƙinta ne ka tsaya ka saurare ta, ka nemi shawaranta, ka ji menene take a dukkan abin da ya shafi zamantakewan ku ta cikin gida. Haka nan ta waje ma in kana nema suna iyalinka ce, saurare ta, sai Allah ya baka fahimtar da baka da shi, kuma ba sai ta baka shawarar da ba wanda ya baka irin wannan. Wannan ya faru a musulunci, matan manzon Allah suna ba shi shawara sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Lokacin da aka je Sulhul Hudaybiyya me ya faru? Sahabbai wasu da dama sun kasa fahimtar manzo Allah, sun kaurace ma maganar shi, wa'annan sun kaza, wa'annan sun kaza. Wa ta zo ta bashi shawara, ya Rasulullah, ɗauka je ka yanka abin yankanka, yi kaza, yi kaza, in kai kaza za su yi. Manzo Allah kai tsaye ya ɗauka shawara, yi na yi ko sai ga su sun yi, sai ga ayoyi na sauka, sai ga ayoyi na. Wannan ra'ayi fahimtar wane ne wannan? Shawaran wane ne? Shawaran mace ce, Ummul mu'minina Ummu Salama. Ina ba ta an fahimta. Ashe mace ba abin wofantarwa ba ne a ce ba za tunaninta abin girmamawa ne, abin kulawa. Ina fatan an fahimta. Akwai inda dai za ta zo ta ce za ta ba da shawara, shari'a ba zai yadda ba. Misali akan jini da ya shafi dukiya da wani waje ta wani ɓarayin da sauransu. Ina fatan an fahimta. A wannan akwai kuma inda ake ba an ce shi ma ba za a karɓa ba ne, a'a, akwai yanayin da za yanda za a karɓe shi ne, ba kai tsaye ba. Ina fatan an fahimta. Haji wannan kenan. Sannan yana daga ciki watan ya kasance tsakaninka da ita akwai nau'i ta menene zamantakewa, ba a yawaita ba a tsakanin. Kada ya zama na tsakaninka da ita in ya fito waje ka gaina haya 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 a Manchester ne, wane ne wane ne a tafa, amma da ya zo shiga gidan wai shi ka a raina shi kiman wani shirme a baje ga shi na ta hayaniyan da bai da amfani. Irin wannan fara'an da faran-faran din ga inda zai je ya yi can ya zama lada, amma ya kasa.
In ya fito ana gaddama da shi tsakanin Man U da Manchester da Real da wane ne, ko tsakanin PDP da APC, za ka ɗauka ka ce wannan wani annabi ɗan siyasa ne Allah ya turo da shi. Amma da ya koma alaƙan shi da matan shi, ko kare ba zai ci ba. Akwai yarinyar da ta rantse ta maya, ta ce sun haihu uku, amma ta rantse ta maya ba ta taɓa zama na minti ɗaya magana mai daɗi ya shiga tsakaninsu ba. Amma wallahi in ka gan shi akan hanya ana gaddaman ƙwallo da shi da menene, za ka rasa shi ne kuwa. Wannan wani irin na abin nan ne. Mu ba addinin musulunci la ruhubana fil islam. Haka sai na Umar ke mu ba addini ne na wannan Catholic ba. Mu addinin mu'amala ne. Manzo Allah yana cewa addinin al-mu'amala. To wannan bai dace ba. Dalili kuwa, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya shigo gidansa, sai ya zo ya samu Ummul mu'minin Aisha a gidan inda take zaune, kawai ta kira wasu ‘yan mata ana ta bige-bige, ana buga rawa, ana rera waƙa. Manzo Allah ya ce waƙan yaƙi ma suke rera shi, suna ta rerawa. Ya zo ya kalla ya ce, "Oh, ikon Allah." Ba inda zai yi, manzo Allah sai koma waje ɗaya, sai kwanta, sai ya juya musu baya, suna ta abin su, bai ce musu ku bari ba. Can sai na Abubakar ya shigo, fa annafa ibnatuhu, sai an ne Aisha tana ganin sai ta buya haka, sai wannan ce kai a gidan manzo Allah. Sai manzo Allah ce, "A'a ya Abubakar, da'a kunna ya Abubakar, fa inna li kulli qaumin idan wa hadha iduna." Manzo Allah ce, "A'a ya Abubakar, ban su dan kofe su dan kolan su yi wannan, kowa yana da idin shi, ranar farin cikin shi, wannan mu ma namu ne, don haka ban su yi abin nan." Kenan mutum ka dawo gida, sai ka zo ka same ta ta sa waƙoƙin in ɗan fina-finan nan ne ana ta ji, na soyayya ne, na menene, na wane ne, suna ta jin abin su. A'a, kana zuwa ka ga wannan menene mai, a'a, wannan ba ta ci ana ba ta ji ta yi wannan, duk abin da za su yi su yi, ba matsala ba ne. Manzo Allah ya an yi a gaban shi, shi har bugawa ma aka yi, amma bai ce komai ba, amma ya hana su. Ina fata an fahimta. To wannan shi ma yana buƙata. Sannan manzo Allah yana yawan ba'a da matan shi, domin ba'a yana kauda damuwa, yana kauda mummunan fahimta. Ina fata an fahimta. Sannan abu na gaba daga ciki, sai yana daga cikin hikiman mu'amala, kyakkyawan watan zamantakewa, ya zama na kallon da kake mata na kuskure a kashi 100 ya zamo kashi 40 ko 30. Watan kallon da za ka yi mata tana yin na daidai ya fi yawa. Kada ya zama na duk kuskurenta sai ka faɗa. Wannan baya kawo zaman lafiya. Dace wasu abubuwa da dama sai kai tajahul, kai kaman baka gani ba. Idan kana mata haka, zaka ga tana tsoron aikata laifi, saboda kada nan da zaka zo ka ce abu kaza. Amma ka zauna da ta kau da wannan, kika kau da wannan, ta je gyara shi, kika ƙara kaza, ta yi wannan kuma ma da abu kaza ma nan gaba. Wannan do Allah ba mu'amala ba ne, ba mu'amala. Domin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata a gare shi yana cewa la yafraku almu'minu mu'minatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yafraku almu'minu mu'minatan illa kuriha minha khulqan wa radiya anha al-akhar. Manzo Allah ya ce mumini ba zai ki mumina ƴar uwan shi ya ce ya tsani abu kaza ba. Yana cewa ya tsani abu kazan nan, in Allah ya da in ta motsa nan gaba, gaba kaɗan sai kuma ya ga abin da kai ya burge ni. Ce to in dai har ana samun mai burge wanda mai ɓata ran, a yi haƙuri mana, a yi rinjayar da mai alkhairi. To ya kamata, ba kuma an ce ka kai musu faɗa ba ne, a'a, amma menene, kada ya zama na kai kawai kana zaune ne, ai kai ne wallahi azimi sarkin faɗa, duk ai wane ne mai ana magana ce kar ta raina ni, ai ba ta samu tarbiyya ba ne. Ba haka ne zai sa ta zama mai tarbiyya. Ina fata an bayyana. Ya zama na ka gani ka ki ganin, amma kana nan kana nan sai dai ka rinka to ya kamata dai a rinka kaza. Wannan tarbiyyar da kake bata shi zai sa wani ta samu ihsasin cewa babban abin kunya ta yi kuskure a gaban wani. Ba wai daka tsawa da faɗa da wannan ba, ba shi daga cikin kyakkyawan zamantakewa. Daga cikin kyakkyawan zamantakewa, kada ka shigo man matanka wuju-wuju, ko ka zauna rigan nan malam ga ta nan, in ta daga ta wallahi ta ɗoyi take yi, in kuma ka zo ka ije mata akan kujera, mutane za su shigo. Kai ba wani fefesa turare kake yi ba, kai ba wannan ba, ka shigo mata ga kanan dai tsafta ya gagara.
Wannan ba musulunci ba ne. Manzo Allah ado yake cimma matan shi, ya kwalliya. Shi yasa sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa inni atazayyanu li zawjati kama hiya tatazayyanu li. Abdullahi ibn Abbas ya ce wa ai kayan sallah na nake sawa in ci kwalliya a gaban matana kamar yadda ita ma take cin mun kwalliya. Ba wai suna ne kawai kai kullun ka riƙa ke kazamiya kaza, to kai kuma fa sarkin tsafta ne? Ina ba ta an fahimta. Dole kowanne ana buƙatan ya karkato da kowa, ya ji kowa, ya ji yadda ya kamata. Ina ba ta an fahimta. Sannan abu na gaba, taimako a wajen, daga cikin kyakkyawan mu'amala, taimako wajen aikin gida. Kada ka zauna, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam an tambayi Ummul mu'minin Aisha, ya manzo Allah yake? Tace yakhdumu ahlahu wa yakhsifu na'lahu wa yahlubu shatahu. Tace manzo Allah ya kasance yana taimaka ma iyalan shi hatta fi mihnatihim. Tace hatta abubuwan da muke yi mu dan siyar mu samu kuɗi, sai ya zo ya taya mu duk mu samu kuɗi da yawa. Tana kukkulla abu kaza, zauna kukkulla mata, taimaka mata. Tana kaza, taimaka mata. Tace shi ke share gida, ya share ɗakunan mu, ya share gidan, sannan ya zauna ya rigan shi ta yage ya ɗinke, sannan takalmin shi ya tsinke ya ɗinke abin shi. To amma mu yawancin mu sai kaga ta share gidan, ta share ɗakin, ta share wannan, ta wanke yara. In fa bata dan ɗauki butan shi ta kai mishi ba ko ta kai ruwan wanka, ke yanzu aka zaki kina neman aljanna kina ƙarƙashin kafan kare kafana ne, to ke kai kuma naka yana ƙarƙashin kafan wane? Kai ma naka yana ƙarƙashin kafan ta. Saboda in baka yi mata adalci ba, kai ma ba za ka sha ba. Manzo Allah ya ce kullukum mas'ulun wa kullu mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah ya ce dukan ku sai an tambaye ku kiwo aka ba ku, kuma duk wanda aka ba kiwo sai an tambaye shi akan abin da ya kiwo. War rajulu mas'ulun an ahlihi. Manzo Allah ya ce da namiji shi za a tambaye shi akan iyalin shi ne. Ashe za a yi maka hisabi akan ta. Kai ma ta wannan hadisin ai aljanna kai yana ƙarƙashin kafanta ne, domin in baka kyautata mata ba fa kaga kai ma ga mummunan sakamako. Ina mata an fahimta. To wannan ya kamata mu lura wajen taimakawa da jin kai da tausayi da wannan duk abin da za ka yi mata na tausasawa, wannan yana daga cikin wannan mu'amala. Abu na ƙarshe a wajen kyakkyawan mu'amala shine rashin bayyana sirrin juna. Kada ya zamana su duk abin da ya faru da matanka kana Allah ana eh, ana ka fito ana eh, kafin ma ya fara zama ai yar banzan nan kaza kaza. Kan me? La tal'anu ma'al makhluqin fatarji'a ilaykum al-la'na. Allah ya ce kai ku rinka tsine ma halittar Allah. In kuka yi haka tsinuwa sai ya dawo gare ku. A'a, duk abin da kuka yi bar shi tsakaninka da ita, ita ma ya zamana ta fahimci sirri tsakaninka da ita kaɗai, daga kai sai ita sai Allah. Iyayenta ma, idan ka saba mata da haka, wallahi sai ka ga wata rana a gaban iyayenta mahaifanka take kare ka. Shin ta fi son ta fifita ka ne akan uwa? Amma tausayi da jin kai ya sanya rangwamen da ke jikin iyayensu ya dawo gare ka. Bal ka ƙara da naka sai ya zama da tana ganin duk duniya babu wani mai jin kai irin. To ya kamata, domin in ba haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawm al-qiyamah rajulun yufdi ila al-mar'a wa tafdi ilayhi thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibi. Manzo Allah ya ce mafi munin mutane masauki ranar tashin alkiyama shine wanda zai tara kai ya zuwa mace ta taro ya zuwa gare shi, daga nan kuma shikenan sai wannan ya je yana ba da labarin abin da suka yi da wannan, wannan yana ba da labari. Wannan shine mafi munin mutane azaba. To ya kamata mu kiyaye da irin wannan. Ina ba ta an fahimta. Abu na huɗu, haƙƙin ƴa mace akan mutum shine ya hana ta shiga wuta. Allah, ya za a yi haka? Ƙwarai, Alƙur'ani ya ce ya ayyuhan nasu qu, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Alƙur'ani ya ce ku kiyaye, ya ku mu'minai, ku kiyaye kawunan ku da ƴaƴan ku shiga daga zuriyan ku shiga wuta. Da wannan ayan ta sauka sai sahabbai suna tambaya Allah. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, mu mun san yadda za mu kiyaye kanmu, amma za mu kiyaye ahalin mu? Manzo Allah ya ce duk abin da Allah ya yi umurni da shi ku umurce su, abin da ya yi hani da shi ku hane su, in kun yi haka kun hana su shiga wuta.
Sai na Ali ya ce a shi kuma a fahimtar shi ya ce ai abinda wannan ayan take nufi addibu allimuhum wa addibuhum, ku karantar da su, ko sannan ku ladabtar da su, ku koya musu tarbiyya wanda yake ƙarƙashin koyarwa. Kenan ashe wannan koyarwa ma ka koya ma matanka addini ne, ilimin zamantakewa yana daga cikin wajibi. Idan ba ka da shi, duba ina ne ka fi natsuwa da shi, ka yadda da shi, ta je a koya mata. ‘Yar uwanta mace ce, ko a'a in makana da ra'ayin kuma za ka ɗauke ta ka kai ta makaranta, ka natsu da tarbiyyanta da komai za ta je ta yi, amma dai ka sani wajibi ne a addinin musulunci ka karantar da matanka, dole ne ka ilmantar da ita. Wannan yana daga cikin abin da shari'ar musulunci ya wajabta shi akan mu. In kuma ba mu yi ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mummunan sakamako akan al'umma. To ya kamata mu kula da irin waɗannan. Sannan idan muka ƙara gaba, za mu samu daga cikin haƙƙin ƴa mace akan mijinta shine mene? Ya kasance mai ghaira a kanta, wato yana mai kishi daga dukkan abin da zai taɓa ta, ko kalman da zai cutar da ita, ko wani irin abu, ko wani iri ne. Amma ba ya zama na ba kana kishin matan ba ka iya mata komai. Shi yasa musulunci sai ya kawo yanda kishi yake. Menene yanda kishi yake? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa nisa'ika wa nisa'il mu'minati yudnina alayhinna min jalabibihin. In za ta fita, sanya ta ta sa sutura. Duk shigan da za ta yi, in na menene, show me your head, show me your eyes, duk wannan a yi shi a cikin gida. Amma idan ta zo za ta je anguwa, a'a, dole ne ta sanya sutura. Idan ko ta sanya zani mai kauri wanda zai suturta jikinta, ko kuma a'a ta sanya hijab irin na yanzu. Shi ma ba hijab ɗin irin na yanzu na shekarci ba, half sunna ba wani abu, half sunna alaga kuma full sunna muke da shi, ba mu san wani half ba. Ina ba ta an fahimta. To shi ma wannan dole ne ka tsaya ka saurara, ka duba haƙƙin ta ne gare ka, ka kula da wannan. Sannan menene? Kada ka bar ta ta zamo mai yawan kallace-kallacen maza da mu'amala mara kan gado. A'a, ai alqur'ani ya ce mana kullul mu'minati yaghdudna min absarihin, su kame daga ganin su. Ba wai ana nufin ka ce a'a ai menene ba za ta yi mu'amala da kaninta ba, da kaninka da wane ne da ba wani alaƙar ku. A'a, ba haka ake nufi. Watan kare da doki ta ce abokin firanta ne, bai halarta ba shari'a. Yana daga cikin abin da musulunci ke buƙata a gare ka, kishinka, ka hana ta irin wancan. Sannan yana daga cikin kishin mene? Kada ya zamana ka barta ta dinga ta kutsa nan wajen mutane, ta kutsa ta ita duk abu na maza, duk abin da suke yi ta shiga ciki. Wannan ba musulunci ba ne. Yana daga cikin kishi abin da za ka sanya ta, ka sanya ta menene, ta zamo menene, mai ganin kiman darajar iyayenka. Domin da an riga an ɗaura aure, iyayenta iyayenka, ƴan uwanta ƴan uwanka, yanda kake girmama naka ta girmama nata, ta in ka girmama nata ta girmama naka, ƴan uwanka da komi da komi duka a samu kyakkyawan alaƙa. Amma kada ta yawaita wasannin ƙanin miji, domin yana kaiwa ga ɓarna, za ga ana wuce gona da iri. Gaisuwa mutunci a yi ya isa, amma keta wannan abin ka rinka ganin ana wasu abubuwa wanda ya saba ma shari'a saboda kawai al'ada, wannan ba musulunci ba ne, bai daidai ba haka. A'a, su haɗu su gaisa, wani taimako ne take buƙata zai mata yayi, shi ma yana buƙatar za ta yi mishi ta yi mishi, ba matsala ba ne. Amma a tsaya a dinga wasu abubuwa na shashanci wanda za ka ga a al'adar ma mai kyau ya saba mishi, wannan ba daidai ba ne a musulunci, ya taɓa a wasu abubuwa na shari'ar Allah. Ina fatan an fahimta. To wannan yana daga ciki ne fa, daga cikin haƙoƙin ƴa mace a kan mijinta, wanda wajibi ne a shari'ar musulunci sai miji yayi matan shi wannan. To a gurguje kada mu cinye lokaci, bari mu je ga mu taɓa shi kuma menene haƙƙin ɗa namiji akan matarsa. Na farko haƙƙinta biyayya gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafazat farjaha wa ata'at ba'laha dakhalat aljannata. Manzo Allah ya ce duk macen da ta yi sallah biyar, Ta yi wata aitai azumin Ramadana cikakke, sannan ta kiyaye kanta daga fitintunun, ta kiyaye al'auranta daga faɗa ma wani fitintunu, ta bi mijinta tau da ƙafa. Manzo Allah ya ce ba wai za ta shiga aljanna ba ne, ita tana ma ciki ne, ta shige aljanna. Ba wai za ta shiga ba, a'a, dakalat aka ce fi'il madi. Ina ba ta an bayyana ta ma shiga. Saboda menene? Me yasa aka yi ta'abirin shi da madi? Saboda tahaqququl wuqu ya tabbata kawai. Ashe kaga a nan yajib ga dukkan mace ta kasance mai biyayya ga mijinta. Amma biyayyan nan da kulawa ya kasance abin da ke ƙarƙashin koyarwar Allah da manzon Allah ne. Ba wai ya zama na kawai duk abin da ya so ya ga dama ba, ko da ya keta shari'an Allah ko yayi wannan a ce sai yayi. A ai wallahu wa rasuluhu haqqu an yurdu in kanu mu'minin. Kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah ta'ala. Wannan riwayar ahsan min wancan. Ina fatan an fahimta. Babu biyayya ga wani a wajen saba ma Allah ta'ala. Ya ji wancan riwayan da ya ji wancan riwayan inganci na mai akar. Ina fatan an fahimta, amma dukkan su suna taruwa a ma'ana. Ina fatan an fahimta wannan kenan. Sannan abu haƙƙinta na biyu, haƙƙin shi na biyu wanda ya waje ta kare shine mutuncinsa, sannan da dukiyarsa. Duk abin da zai taɓa mutuncin miji wajibi ne ga ya mace ta kula da shi kulawa mai girma a shari'ar musulunci. Haka nan dukiyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi khairi kanzin yukannizuhu al-mar, shin bana ba ku labari da wani taska wanda fiyayyen taskan da mutum yake wa yake manzo Allah ya ce imra'atun salihah idza nazara ilaiha zawjuha sarrathu wa idza amaraha ata'athu wa idza ghaba anha hafizathu fi nafsiha wa malihi. Manzo Allah ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyen gwalagwalai ko fiyayyen mafi tsadan abin da za ku iya mallaka a rayuwa, ku mallaki mace ta gari. Wata irin mace ta gari? Manzo Allah ya ce wanda idan mijinta ya kalle ta ya ji farin ciki, sannan in ya umurce ta ta aikata shi, sannan idan ya faku a gare ta ya tafiya ta kiyaye kanta da dukiyar shi. Me yasa? Saboda alqur'ani yana gaya mana fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Mata ta gari dawa su ne masu kiyaye dokokin Allah kaman a gabansu, wanda da ba shi nan kaman yana nan. Daga cikin haƙƙin kulawa da dukiyan shi, kada ta ɗauka izinin shi, kada kuma ta ɗauka ta ba wani sai da yardan shi, haka nan kuma kada ta bari wani ya zo ya ɗauka. Amma misali idan mijin ya kasance shahihun ne, marowaci ne, tana fama da ‘ya'ya da wannan baya iya ba ta abin da zai ishe ta, manzo Allah ya yi izini ya ce ta ɗauka ta ciyar, amma daidai yanda zai ishe ta. Domin ya tabbata a hadisin Abu Bukhari, Abu Sufyan ya kasance yana da mako. Yana da mako, shine matan shi ta kawo kullum misali kuɗin cefa nan ka kaddara 1000 zai isa, ta kawo 300 ya ce ki gode ma Allah ma wannan ya sa. Kaji 700 fa ya zuba su kuma da irin dubu duban a aljihun shi. Wata tana cewa na bai ce kaga rashin godiya ga Allah ko da kin godan da 7,000 da 700 ya zo. Wannan sai ya zama na tana shayar da ƴaƴan tana ciyarwa a cikin wahala. Sai manzo Allah sallallahu ta kawo ƙara, manzo Allah ya ce ki ɗauki abin da zai ishe ki da ƴaƴanki ko da bai sani ba, amma kar ya wuce haka. To ya kamata wannan haƙƙin ta ne. Sannan abu na uku, haƙƙin miji ga matan shi shine mai ta kula da dukkan abin da yake nuni da karamar shi. Watan kada ta yadda ta bar kanta ko ta yi wani abin da zai nuna aibinta. Misali barin gida da datti, barin kaya da datti, ta bar kanta haka nan, rashin iya abinci, rashin iya kwalliya, rashin iya entertainment, ko yadda za ta iya convincing ɗin mijinta, ta ja hankalin shi ta yi wani abu. Wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Matan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba haka suka yi ba. Ina fatan an fahimta. Daga ciki irin wannan yana daga ciki har wata rana Asma Sayyida Asma, yayan Ummul Mu'minin Aisha, yar Sayyidina Abubakar, tace na auri Zubair ibn Awwam, bai da komi a duniya daga dokinsa na zuwa yaƙi sai wani raƙumi guda ɗaya. Tace amma abin da ke faruwa, ni ke zuwa in waciyawa. Jimin wannan lokaci mace tana zuwa ta waciyawa. Tace in na waciyawa ni ke bashi ruwa da komi da komi. Tace raƙumin fa ni ke zuwa in wo ƙaya. Ta san raƙumi shi ƙaya yake ci. Tace ni ke zuwa in tsaro in zo in mishi, in kula da ɗan bargon shi guda ɗaya, ni ke wankewa in ƙara shi. Kaga hidima da kulawa da dukiyar miji. To abin da ya kamata yana daga cikin haƙƙin ya mace ga wannan. Sannan daga cikin haƙƙin shi kulawa da addininta da ilimin zamantakewarta, a koya mata rayuwa. Kila ta fito wajen iyayenta, ita duk abin da ta yi ba a cika yin mata wannan ba. Ya mata magana ta ce momi, Allah momi. To in nan zo nan ka ce na ake cewa. Kaga kalmar kawai zai nuna mata a to wannan ga wani sabon rayuwa. Ce mu a wajen mu ko ai ko ce baki ji ba, mu a wajen mu ai in kika ce momi dariya za a yi miki, ai inna ake cewa. Yawwa daɗi in ci a ina, ai mu baba ake cewa ka kwana lafiya. Ka fara jin cewa rayuwa ya canza. Dole ne a ilmantar da ita addini, a ilmantar da ita rayuwa, haƙƙi ne. Ina fatan an fahimta. Ita ma ta nuna wa miji haka, domin kowanne yana da haƙƙi nasa a kansa. Ina fatan an fahimta. Sannan da irin girmama na gaba, haƙƙi ne na miji. Ita mata ta rinka girmama ƴan uwan shi da kowa da kowa. Domin me ya tabbata a hadisin Bukhari, a hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna min abarril barri an yahfaza ar-rajulu ahla wuddi abihi. Manzo Allah ya ce yana daga cikin mafi girman biyayya mutum ya kiyaye hatta biyayya ga masoyan iyayensa. Wata rana muna karatun hadisi na mun taɓa karanta hadisin Abdullah bin Umar. Yana tafiya daga garin Makka Madina a raƙumi, zai keto ya zo garin Madina, zai zo Makka. Tafiya ne mai nisan gaske alaga kumala. Yana tafiya ga rawani a matsayin shi na babban malami ga almajirai. Sai ya kyalla ido sai ya ga wani ɗan masoyin mahaifinsa ne, watan ɗan abokin babansa. Sayyidina Umar yana da aboki, to ɗan wannan abokin shi kuma gashi ɗan Sayyidina Umar ne, yana hango shi sai ya sauka akan raƙuma. Sai ya je sai ya ɗauko shi ya lallaba shi sai ya ɗora shi akan nan, sai ya saka shi a gaba. La ɗalibai suka dinga kai irin malam na tafiya kai irin fa sauka ɗin nan kuma ya sa a tattara kuma. Aka ce mene dalili? Ya ce a ai manzo Allah ya ce mana mu rinka girmama masoyan iyayen. To haka shi ma koda ita ma koda irin wannan a ce haƙƙin miji ne daidai da abokin baban shi ko ɗan shi, ya kamata ta kiyaye mutuncin shi, kada ta walakanta shi, kada ta yi abin da bai dace ba a tsakaninsu. Ina fatan an fahimta. Shi ma lura da lokaci, tunda abin yana da faɗi, amma bari mu bari a nan insha Allah a karatuttukan mu za mu iya riskar da wasu. Wa'annan suna daga cikin jigajigan al'amura wanda shari'a ya kula da su daga kowane janibi. Idan muka koma mene a ina suka yi tarayya, sun yi tarayya a nukat kaman guda huɗu. Na farko akan addini, Alqur'ani ya gaya mana ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk abin da yake na addini taimakawa. Duk ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad, sahabban Annabi Muhammad sukan kasance mutum miji yana kwance, idan mace Allah ya bata iko ta tashi sai nafila sai wannan sai wannan, sai ta dibara in ta tashi mijin bai tashi ba, sai hannun da sai alola sanyin shi sai ta shafa ma mijin nata, sai ya ji wannan sai kuma ya tashi hafakin ki sallah ko sai ya tashi ya wannan. To amma na yanzu ni ina ce mata da in za ta yi ta yi a hankali, saboda mu na yanzu ɗin nan in ta yi za ka ɗau kaza kaza sai ma ki ji zaki. To amma dai wannan shi in ya tashi zai ibada tana da abin nan ya tada ita su bauta ma Allah. Allah subhanahu wata'ala ya tabbata hadisin manzo Allah yakan yi hadisin yana nuna cewa Allah yana rahama da jin kai, ya ga mata da miji Sun tashi ba su nufi komi ba sai Allah kawai, su yi alola ko da raka'a biyu, su yi sallah, su roƙi Allah wani abu. Allah ya ce ina kunyan in su roƙe ni wani abu ban amsa musu wannan abin ba. To kaga babul ijaba a gaban su, ga ƴaƴanku, ga menene, ga menene, wannan yana buƙatar ai wannan. To haka nan ta taimaka maka, ka taimaka mata wajen bautan Allah. Kada ka yarda ka bar matanka ta shantake, ta shantake. Ai maganar addini a'a, duk irin period rayuwar da Allah ya jarrabe su da suna halin tsarki da menene, miji ya san ina mace ta kwana, ina ta tashi. Domin galiban wasu mazajen masu halin ko in kula ba ruwansu da wannan. Wani macen nashi sai ta kwana kaza bata bauta ma Allah ba, ba ta sani ba, shi ma bai sani ba, bai san bihin ba, bata san bihin ba. To ina kuma su hum za su sanu? Ba za su sanu ba. To ya kamata mutum ya kula da wannan janibin rayuwarsu, irin abubuwansu, matsalarsu na addini wanda baka sani ba, ɗauka ka kai ma malami ya gaya maka. Ga malamai nan ciki a zaurukan, je ka tambaye su. Sahabban Annabi Muhammad fa, an samu sahabin da gaba ɗaya bargo ɗaya suke da shi, da shi da matar. Idan zai je masallaci sai ta bashi ya lulluɓa, ita kuma sai ta ɓuya. Idan ya tafi ya je yawo tambaya kaza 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 kaza, sai ya zo ya koya mata. Wallahi da wannan bargo ɗayan ake rayuwa. Haka nan ita kuma in wani abu zai kama ta sai ya ba ta, sai ya buya a cikin gida. Har ya zuwa a haka suka dinga bauta ma Allah, amma suna ƙoƙarin isar mana da la ilaha illallah. Wasunsu da uwa da uba da komi haka suka watsar da wa'innan, suka saboda menene? Mu isar ma da wa'innan na baya la ilaha illallah. Wallahi tafiyan da ke tsakanin ƙasar Misr da Saudiya, in aka ce za ka yi a yanzu, wallahi sai ka kwashi shekaru kana takawa a ƙasa. Amma wallahi haka suka zo ba moto, wasunsu ma a ƙasa ba jaki, saboda la ilaha illallah. Amma duk wannan wa'innan su a buɗe baki yanzu a zagi wa'innan da sunan musulunci, Allah ya sauke. To su haka sukan yi, idan ya ɗige sai karanto, ita ma ita ne ta karanto. Wani lokacin kuma an samu sahabban da matan su ke karantar da su. Ba laifi ba ne ka samu malama ka ganta a irshadu ne take, eh, ka san irshadu wato matattara ne na alƙur'ani, ka ganta hazika, ko kuma kana da ɗaya ƙara na biyu, ala za su mala. Yawa in baka ƙara ba, in wani ya ɗauke ta tilawan sai ya gagara. Ina mata an fahimta. Ko kuma a'a, misali ka ganta ne kan gana ta abin nan, a'a, daura idan ka aure ta, menene yasa kai wannan, kai baka iya ba, dauna ta koya maka, ba aibu ba ne, ba aibu ba ne. Ina fatan an fahimta. Yawa ba matsala ba ne, ya halatta a musulunci. Haka nan karatuttukan da duk abin da ya shafi wannan. Abu na uku, su yi ta'awun wajen aikin gida. Wannan haƙƙin su ne gaba ɗaya wajen bautan Allah da wajen aikin gida. Duk abin da ya lalace a gida, sai dai abin da ya kasance makhsusiyya ce ta ɗa namiji, misalin aikin ƙarfi, ta da garu, yin wani abu, aiki na ƙarfi, a'a, banda ita. Amma abin da ya shafi abu ne ba na aiki na ƙarfi ba, a'a, wannan kada ka tsaya ka ce wai sai ta yi, a'a, tashi ta yi. Wanke-wanke ne, yi alaga su mala dan breakfast ɗin nan shiga ka haɗa ma kanka, ta farka ta ganka ita ma ka haɗa mata, kullum tana yi, ke ma yau na yi miki. Yawwa, amma kaka ce sai ka iya girki. Yawwa, a'a, da matsala ne. Yawwa, in kana cewa za ka iya girki, za a samu. To da mene za a yi maka kaɗi firin? Ai ba sauran kaɗi firi kenan. A'a, ba ta dai a girkin, amma ɗan breakfast, ɗan haɗa shayin nan, malam, yi abinka. Dan wasu ababe duk koyi abinka. In abubuwan wanke-wanke kaka ce wai sai ta yi, kin yi da kanka kai ma. Wannan duk manzo Allah yayi. Ga yana Ummul mu'minin Aisha ta ga mana ya share mana gida da ɗakunan mu, ya zo ya wanke kaza, bai har abin sana'ar su ma manzon Allah ta yafi yake yi dan matan su su samu kuɗi. Kai ma ai kai ba laifi ba ne, sunnan annabi kai. Ina matan an fahimta. To irin wannan wajibi ne mu haɗu a wannan. Sannan daga cikin nuqat na gaba wanda ya haɗa irin wannan wajen ɓoye sirri, shi ma ya ƙara dawowa a nan. Haƙƙi ne mushtarak Tsakani, domin manzon Allah a can ya ce mafi munin mutane masauki ranar tashin alkiyama shine namijin da ke bayyana sirrin matansa ko matan da take bayyana sirrin namijinta. Kenan kaga kowanne ana buƙata ya riƙe sirrin shi. Agreement da ita tsakanin rayuwarmu, ko ne miki laifi, ki bari sai na natsu. Su galiban abin da ya kamata, in namiji ya fushi, to kar ki tambaye shi komi, rabu da shi, ki tamin din shi ya dawo cin abinci ki gani. Ai komin fushin shi nan fuska zai tafi, yana wannan, yana wannan, yana cin abincin nan kina mishi dubarbaru. Ai in kina neman ₦1000 ne ma, 5,000 ma zaka ji, ai zan baki wallahi. Sai ya rantse ma in ba ta ce ba. Ina fata an fahimta. Amma ta kula da neman abu yaƙin bacci ko kuma yaƙin da yake ibada baya bukatan komai kusa da shi, la a nan nesanta. Amma yaƙin da ya zo yana cin abinci, hira, a duk ai ko me kike nema za ki samu. To haka nan ita ma ya mace, ta kula da yanayin da take cikin wani hali na damuwa ko na wannan, yi ƙoƙari ka kau mata da shi. Ba ya zamana a lokacin tana fama da wani ɓacin rai ko tana riƙe da yaro ya ruɗa ta, kai kuma kana daka mata tsawa don me bata kai maka ruwa bayi ba. Ka ji kamar shi ne shugaban kutare. To kai me yasa? Ita fa ɗan adam ne irin ka, ba Allah ya yi ta ya halicce ta ba ne baiwa gare ka, mata ce a gare ka, tsakaninka da ita taimakon juna aka sanya kuɗi. To a nan ya kamata kai ma ka zama ka taimaka ma irin wa'annan. To wannan dai shine a taƙaice haƙoƙin ƴa mace a musulunci akan mijinta, da haƙoƙin miji akan matansa, da haƙoƙin da suka yi tarayya a tsakani. In Allah ya so ya yarda, in sun kiyaye irin wannan, to auren su zai zamo aure ne gwal, wanda kullum za ka rinka ganin shi na shaida wurin ban sha'awa. ‘Ya'ya za a haife su su samu tarbiyya mai kyan gaske, wanda za ka ɗauka wallahi an zauna an ilmantar da su ne, kuma a tarbiyya tsakanin iyayensu ne suka samu. Muna fatan Allah ya yi ma wannan aure albarka, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a mai albarka, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba su zuri'an da za su amfani al'umman musulunci, Allah ya ba su al'umma zuri'a da za su amfani al'umman duniya, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sauwaƙe musu rayuwan, Allah ya sahale musu dukkan komi, Allah ya sanya duk tsanani ya zama musu shine mafi sauƙi, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Inda tambaya ɗaya biyu sai mu amsa, sai kuma mu yi addu'a domin an ya tafi gida. Da dai kan can, amma yanzu ba zai yiwu ba, insha Allah.
Akramakallahu, ga mai tambaya.
To malam.
Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah akramakallahu, yaya hukuncin a shin yaya hukuncin matan aure wacce tana gidan miji amma kuma take zuwa jami'a ko ko take zuwa makaranta karatu? Shin menene musulunci ya tanadar game da wannan daga Shababul Islam?
To Allah ya taimaki shababul Islam su tsaya su fahimci musulunci da kyau. Yanzu nan muka yi maganan cewa daga cikin haƙƙin ƴa mace ga namiji da shiga wuta. Menene shiga wuta? Sai na Ali ya ce allimuhum wa addibuhum, ku ilmantar da su, ku ladabtar da su. Idan ya kasance mai yana da ilimin da zai bata na addini da na rayuwa da zamantakewa shi ga kan kanshi, to babu dalilin da za ta fita. Idan ya kasance ma a'a shi bayi da shi, amma ya yarda cewa ya natsu da tarbiyyanta da mutuncinta, zai iya ɗaukar nauyin inda zai je da ita a ilmantar da ita, ba matsala ba ne a musulunci. Sahabban Annabi Muhammad sun kai matansu gaban Annabi Muhammad. Manzo Allah yakan ilman ya zauna ya tama mata wa'azi su kadai, shi kadai ne namiji. Ina fata an fahimta. Kuma sahabbai ke ɗauko matan su kawo. Don haka shi ma in ya ɗauka ya kai ta can, ya yarda da tarbiyyanta, malamai ne ya gani yana ya ga ya yarda da su, kuma zai iya ɗaukan nauyin ya je ya kai ta can a ilmantar da ita, babu komi a shari'ar musulunci. Ina fatan an fahimta. Amma inda matsala yake, misali ko da shi ba yi da shi, amma kuma ta tilasta mishi, ko kuma ko da yana so amma kuma ba yi da hali, ya ce sai ya tsananta maka shi, to wannan kuma wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya tsanani a gare ku ba. Shikenan baka da ikon da zaka iya zuwa jami'a Allah, Amma tana da ikon da za ta iya zuwa gidan, akwai wata malama da take ilmantar da mutane addini, za ta iya sata ta je ta karanta a ko kuma a'a, ni shikenan nan ma din ban natsu ba, kila ana koya mata gulma da wani mummunan ɗabi'a, to shikenan ni bari in je, menene na fahimta ba ki gane ba, bari in je wajen malam wane ya karantar da ni, sai in zo in koya mata a gida, shikenan. Kai in ma kaga ba ta iya gane karatu, ku zauna ka riƙa koya mata kamar fira, kin ga abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza daidai ne, musulunci ya hana kaza, musulunci ya umarni da kaza, saboda mu gyara zuriyar mu, mu gyara gidanmu. Allah yana amfani da zuriya, shi yasa zaka ji Allah yana cewa wa barakna alaihi wa ala Ishaq, mun yi albarka a gare shi ga zuriyar shi gaba ɗaya. Zaka ji zuriyatan ba ka gani alqur'ani na rai ban zuriya. To mu yi ƙoƙari mu zuriyar mu su zamo batan wanda suke da best qualitative, ina fatan aminta, masu inganci sosai. Amma wannan ba matsala ba ne. Kaga akwai wani to Imam Musulai
Mutanen da za ka ga sukan auri ƴa mace.
Na.
Daga baya in zamantakewa ya zamantakewa wani lokaci ya zama an tara 'ya'ya. Amma sai su fahimci cewa iyayenta ko ba masu ilimi ba ne ko jahilai ne haka da sauransu. Ganin ya fahimci haka, ga kuma zamantakewa inda ya zama ba ɗan hali haka, na ɗan matsa masa kan kawo na abinci. Shi kuma sai ya samu hanyar cin mata mutunci.
Wai menene zamantakewa? Misali mutum ne ya auri yarinya, sai ya zamana yarinyan ya auri 'yar gidan almajirai ne, shi kuma yana da ɗan yanayin shi, sai ya zamana shi ma yau da gobe yanayin ya dube shi, ko kuma a'a yana da yanayin amma ya fahimci cewa yarinyar inda ta fito almajirai ne, suna cikin wani halin yanayi, sai ya samu wannan damar ya rinka musguna mata, yana cin mata mutunci don ta tambaye shi abin nema. Ai wannan zunubi ne kan zunubi, domin dai mun karanto yanzu nan a Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad ya ce wajibi ne ciyarwa a gare shi. Sannan ciyarwa ma min babu wannan almu'ashara, zamantakewa, har musulunci ya nemi ma a ɗan rinka yin sauyi, kada kullun rogo kullun ko kuma kullun garin rogo, ina ba ta fahimta, ko kuma kullun kai ta bata wara, kullun kai ta malam, wata rana a ɗan canza mana daga waran a koma nama wata rana ko da sau ɗaya a sati, ina ba ta fahimta. To irin wannan shine. Amma misali yanzu shi kaga dai walakanta ta walakanta musulmi, manzo Allah ya ta fala ya khaziluhu, manzo Allah ya hana ka walakanta musulmi, kaga ya walakanta matan shi, sannan ya tozarta ta ya iyayenta. Manzo Allah ya ce fala tu'ayyiru, manzo Allah ya hana mutum ya rinka aibanta dan uwan shi na muzanta shi. Sannan kuma abu na uku, nauyin watan haƙƙin ciyar wannan idan bai bayar ba sai Allah ya yi mishi shari'a ranar tashin alkiyama. To wannan haramun haramun haramun, ba daidai ba ne a musulunci. In kana da shi ku zauna, in ma baka da shi duka a yi haƙuri, duka a yi haƙuri. In an yi wannan yughnillahu kullum min sa'ati, in an yi haƙurin sai kaga Allah ya sanya wadata a tsakaninku. Wani lokaci ba wadatan ba ne wai a hannu, wallahi in kuka samu kyakkyawan fahimta da mata za ka ga da wata kai ba ka gane ma damuwa da shi da rashin shi, ita duk ta koma ga Allah. Ana samun irin wannan matan har yanzu a anguwanmu da makwabtanmu ma ana samun irin wannan, wanda kai da gani ka san wallahi tana da bauta ma Allah ne. To irin wannan in ta yi haƙuri, in ta tashi wallahi sai ka ga sakamakon ta ranar tashi alkiyama, sai ka ga abin bayan da take zato ba. To muna fatan Allah ya gyara mana alfarman Annabi Muhammad. Allah
Wani mutum ne yake da mata guda biyu.
To.
Ɗaya gidan iyayen ko da suna da ɗaya kuma ba su da
To. To.
To in zai siyan musu kamar kayan mu'amala, ita 'yar gidan masu kuɗi sai ya siyan mata mai tsada.
Na.
Ita kuma 'yar talaka sai ya siyan mata ita ma na talaka.
To.
Wannan.
To, mutum ne yake aure da ‘ya'yan mata biyu, wannan ‘yar gidan masu hali, wannan kuma ‘yar gidan Malam Shehu irin. Ina fatan an bayyana ko in ce iri na ‘yar almajiri. Idan ya zo sai ya sai mata sutura, sai ya sai daidai da irin na ‘yan gidan masu kuɗi, ita ‘yar masu kuɗin. Ita kuma irin wannan sai a ɗan nemo mata jaki ya sha wuta a bata.
Ina mata an fahimta. To a nan saɓani ne na malamai. Menene daga cikin abin da shari'a ya tabbatar? Alkafa'a. Alkafa'a haqqun lil mar'a, wannan bi ijma'i ulama'il muslimin. Shi kafa'a cancanta watan haƙƙi ne na ƴa mace. Amma Imamu Shafi'i ya ce a'a, su wasu malamai kaɗan daga ciki suna ganin in an yi hakan, in dai ta samu fahimta, ke kin dai san cewa dai ke yar gidan Malam Shehu ne, gidan abin sai a hankali ko? Ta ce eh. Irin wannan kuke samu na 700 a gidanku ko? Eh. Ce to ga na 1400. Kin din haka kin ga naninka, ki shiru, kake ce komi, ki gode ma Allah. Ce na gode. Ke kuma wannan a gidan ku gidan ɗan abin nan ne, a to ke kuma ai sai na 20,000. In wannan ta ce ta yadda, a fahimtar wasu malamai babu komi, sai a zauna a haka. Watan alkafa'a shari'a yake kiran shi. Amma Imamu Shafi'i ya ce a'a, kuma ra'ayin shi ya fi inganci. Ya ce kawai abin da ake nufi a nan alkafa'a al-islam. Kawai ba dai musulma ba ce wancan musulma, in ka sai ma wannan na 20,000, wannan na 20,000. Ko da ko ‘yar gidan sarkin garinku ne da ‘yar gidan sarkin talakawa. Ina fatan an bai yawa su zamo rigarsu iri ɗaya, ko kuma in ma ba iri ɗaya ba to kwalitin iri ɗaya. Na 10,000 ne watan nan, ita ma wannan na 10,000, ko da sun bambanta kalolin. Abin da wannan za ta ci kai ya zama da ‘yar gidan sarkin garin kuɗin nan kullum ta cika za ta ci ta sha Maltina, ita kuma wannan a samo mata wara da fiyo wata. Ba bai ba. A wallahi sai ga an jan kewaye wajen masu warannan ce eh to ke kuma ai sai a ɗan yakuri da wannan da fiyo watan nan a kara da shi. In sarko ne in barki ne ya samu. Ina ba ta an fahimta. A'a. Mu a shari'a wancan fahimtar Imamu Shafi'i ya fi inganci. Alkafa'a al-islam, kawai musulma ce musulma ce, sai kawai a basu biyan da ya dace, kuma ya fi kawo zaman lafiya. Shi kuma musulunci duk abin da ya fi kawo zaman lafiya da kyakkyawan alaka shi ya fi dawamar da irin wannan. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mu dace.
Allah ya san abin da ya shafi haƙƙin reno na ƴaƴa.
Haƙƙin reno.
Na ƴaƴa idan aka rabu.
Na'am.
Shin idan namiji ya ga misali bai yarda da inda za a kai raina shi ba, zai iya karɓar ɗansa ya ce ba zai ba da ba?
Haƙƙin reno, Allah ka raba mu da saki. Malam, kowa ya ƙoƙari a tarihin rayuwar shi, zuri'an gidansu duk su cire a kamus na memory naka, duk ku cire wannan kalma. Mummunan abu ne, Allah baya son wannan abin. Wasan an yi auratayya kuma sai aka rabu. Haƙƙin reno yana ina ne? Ha wa ulul arhami alba. Aw ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Dangin uwa ko ka so ko ka ki su za su rena. Ko ka ce kai kana da menene, in dai an bi shari'a suke da haƙƙin reno. Da ƙanwan uba, da yan uba, da ƙanin uba, da wane ne na uba, sai dai su zira ido. Waɗannan haƙƙin uwa, ya dangin uwa su za su tafi, su za su ke da haƙƙin reno. Sannan kuma duk abin da yaro ke buƙata haƙƙin ku ne, ku kuma dangin uba ku ɗauka ku kai can. Ina fatan an fahimta. Allahumma sai dai in ya kasance akwai matsala. Misali, kana jin tsoron yaron nan za a iya cusa mishi wani mummunan abu. To ai shari'a ya ba da deadline. Roinan nan za a yi shi ne zuwa marhala kaza, da an kai marhalar ce a bani abina. In an ki baka kai ma shari'a, shari'a za ta karɓa ta baka. Ai yaron akwai watan limit din da ake so, akwai matakin da ake so, in ya kai ga nan, a'a ya zama wanda zai iya, za a iya reno, ya tashi daga reno irin wannan, za a iya watan ci gaba da tarbiyyar shi, sai ka ɗauke abin ka kaje. Domin misali ka kaddara in baka ɗauke shi ba, za ka farka ga ya zama rikakken ɗan shi'a ko wani abu. Sai ka bar ɗanka ya zo ya je ya ɗauko wannan ya zo yana zunduma masa bai zaki. Ba za ka yi wannan ba. A'a yana yin wannan, ɗauke shi ka je ka koma da shi. Sai ka nuna mar ganin girman bayin Allah, ganin mutuncin sahabban Annabi Muhammad da shauran irin wannan. Ko kuma misali ka je ka ijiye shi kawai shikenan kaunin uwan nashi ko da menene, duk masu ɗan dangwalolan wando da gemu ne sun ɗauki kawai musulunci daga ka guntula wando ka tara gemu shikenan, irin shi yana ganin kanin Annabi Muhammad nan ne, duk wanda bai irin namu ba wuta. Kai ka je ka ɗauki wannan, ai in ka ɗauko wannan shi matsalar su masu wa'innan ba wai gidanku ba, har mutanen anguwan sai ya kona gaba ɗaya, sai ya lalata tarbiyyar kowa. A wannan ba za ka bi nashi. Ina fata an fahimta. A yana kai wani marhala sai ka ɗauki abin.
Malam Gali Dogon?
Idan ya zama raguwa, misali mutuwa ne uwan yaran To wane ne ke
Eh. In ya zama na mutu ya uwan yaro sai ta rasu. Ga iyayen, ga dangin uba, ga dangin uwa. Shari'a dangin uwa ya ba haƙƙin reno. Su za su ke da haƙƙin reno. Reno gaba ɗaya yana can. Domin me yasa hikiman shari'a nan tausayi ya fi a can. Yadda uwa take da jin kai, haka ƴan uwanta suke da jin kai ga yaran. Amma dangin uba ko wallahi za a iya samun kanin uwa, yan uwan, yan uban shi ko kanwan uwan shi, sai ya iya zama tun safe ya kashi abu, wallahi sai ya kai la'asar ma baka daga shi ba. A irin wannan sai ka ga yaro ya taso bai san wani abu na jin daɗi na tausayi ba. To amma ka kaddara dangin uwa za su ga wannan su bari, ai ba zai yi wa shi za Qur'ani wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Ina fatan an bayyana ya to fa.
Game da mace da aka ce ta iya ni ba zan iya karatu ba, zan iya barin.
Na'am.
Zan iya barin ta zo da zama tita.
Karantarwa. To karantarwa a musulunci mataki ne. Idan ya zama na abin da za ta yi babu wani wanda zai iya yin wannan, ya zama wajibi ne, to shari'a zai buƙaci ka barta ta je saboda a samu al'umman musulunci a tserar da su ga irin wannan. Amma idan ya zama na abin da za ta yi akwai irin ta da yawa da yawa wanda za su yi wannan, a wannan gina mubahi ne a gare ta. In ka ga ka yarda, nau'i ne na sana'a. In ka ga ka yarda ta yi wannan, in baka yarda ba, a'a, je ka neman mata wanda ya fi shi a gida. Ko kuma misali sana'ar da za ta yi, abin da za ta nemo albashin 10,000 ne, sai za ka rinka ba ta duk wata, ta zauna a gida ta yi maka tarbiyya, ta karantar da yaranta. Ina fatan an fahimta, wannan shi ya fi, shi ya fi. Amma idan ya zama na ba wanda zai iya karantarwa da wannan abin, ko da ba ko addini ba ne, wani abu ne na rayuwa, ka kaddara irin aikin nan ana neman wanda za ta zo ta koya ma wasu, in ta koya musu za a samu yawaitar shi. Karancin shi yara na ta mutuwa, ana samun matsaloli, a ɗauki a dintimi ya mace a ce sai an kai ma ɗa namiji, shi zai buɗe ta, shi zai wannan. Muna neman mata a musulunci wanda za mata su duba mata, ita kuma naka ta sani. A to a shari'a nan shari'a za ta ƙarfafa maka akan ka barta ta je, domin nau'i ne na jihadi, taimakawa saboda Allah. Ina fata an bayyana. Duk wannan yana da asali. Lokacin da mata yawanci sun taɓa turo delegate nasu, wafda sun turo delegate, suka ce je ki tambayi mana sayyidina Rasulullahi, maza suna zuwa yaƙi, idan sun je da sun ji ciwo lada, in an kashe su sai kuma Qur'ani ya ce ai ba su mutu ba. Wannan wani irin ni'ima ne ake musu, amma mu ko fa shiru. Allah yanzu Allah ya ce to balligi amma laqiti bihi ta'atu zawj wa i'tirafan bi sha'nihi ya'dilu zalika. Su wanda kike ba ke ce delegate ba, irin delegate din da muke tura su assembly ba, National Assembly, mata suka taru suka turo ta. To duk wanda kika haɗu da ita ki gaya mata biyayya ga mijinta da itirafi, watan da ganin girman shi da kiman shi da mutuncin shi, yana daidai da ladan jihadi da wanda suka je jihadi uwansu ɗaya ubansu ɗaya. To kaga wani jihadi ya rage mata irin wannan? Ta zauna ga mijinta kawai sai ta bauta ma Allah da sauransu. In ya zama na dole, akwai hadisin da ya tabbata kuma a Bukhari. Misali mata in an je yaƙi lokacin waɗanda suke yin treatment kamar nursing, wanda suke ɗan taimakawa wajen in mutum ya ji ciwo a ɗan yi mishi treatment haka da sauransu. Zamanin musulunci mata ne, in aka yi su suna baya, sai a ɗauka sai a ɗibiyar su, sai su ja shi, sai a zo a ɗan sassa mishi lokacin ɗan itatuwa ne, magungunan da sauransu, sai su yi musu, su suke yin wannan. To kaga idan aka rasa irin wannan, ma sai ka barta su je su yi irin wannan. Amma abin da ya shafi ko kuma a addini ne, misali kana wannan gidan naka abu ba su fahimci komi ba, kuma suna buƙata, kuma ka tabbatar in ta je za ta taimaka, a'a barta ta je ta koya musu addini. Kai ma za ka samu lada, ita ma za ta samu, kuma Allah zai mu zuri'anku albarka, sai ka nuna musu. Amma abin da ya ɗauki nau'in sana'a ba dole ba ne wannan, mubahi ne. In ka ga daga ka natsu za ta iya yin wannan sana'a, in baka natsu ba neman mata wanda ya fi shi. Ta zauna ta biyayya ga Allah yana daidai da jihadi, ya fi mata aljanna straight. Ina ba ta an fahimta. Allah ya sa mun dace. Alfarman Annabi Muhammad. Bar ango ya je gida 9:30. Allah ya sa mun dace.
Allah ya sanya ma wannan aure albarka, yanda muka gana shi Allah ya sa mu ga 'yan baya. Amma na ga samari sun fi yawa a nan, Allah ya kawo yanda za a yi. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya lamunci dukkan lamarin, Allah ya kawo mata nagari masu albarka, ƴaƴan uwanmu mata Allah ya ƙara musu albarka, iyayenmu Allah ya saka musu alkhairi, malamanmu Allah ya ƙara musu rahama, wanda suka rage mana Allah ya sa mu gama da su lafiya, da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan kuma Allah ya sa mu gama da su lafiya, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sanya aljanna makomansu, abokanmu dan da suka mutu Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa aljanna makomansu, zuriyansu kuma Allah ya ƙara musu albarka. Albarka.